Assalam doctor, wai shin da gaske ne yana yiwuwa mutum ya sadu da mace mai HIV kuma ya zamanto bai kamu da wannan ciwon ba? A wannan ba komai ba ne a wajen Allah Subhanahu wataala. Na'am, yana iya yiwuwa mutum ya sadu da mai HIV mana kuma ya kasance shi bai kamu da wannan ciwon ba. So amma dai kamar yadda kowa yake ji, yana ji ana faɗin HIV babban ciwo ne, an riga an yi campaign a kan shi, an bayyana wa mutane hatsarin wannan ciwo. So abu mafi kyau dama shine ai, to yaya ma za ka yi jima'i da mace mai HIV? Ba matarka ba ce kenan? So kaga yana da kyau mutane su dinga kiyayewa gaskiya. So a kiyaye domin HIV nan ciwo ne da yake jigatar da mutane sosai. So kuma idan ka yi gwajin ciwon HIV a karo na farko ka ga baka ga alama ba, to ka kuma komawa bayan wata 2, bayan wata 4, bayan wata 6 ka je ka kuma gwadawa, bayan shekara 1 ma ka je ka kuma gwadawa, domin ciwo ne da yake lamɓo a cikin jiki, yana samun dama yana cin ƙarfin garkuwan jiki, wato abin da suka kira da likitancin zamani white blood cell. So kaga yana kowa da yanayin ƙarfin jikin shi. So idan ya kasance jikinka yana da ƙarfi, ba lallai a iya gane shi a farkon ba. Bayan haka kuma daga baya sai a iya ganin alaman ya bayyana. Ala ayyi hal dai, mu a gargajiyance muna kallon ciwon ne a matsayin ciwo dama da yake na'am karya garkuwan jiki, kamar yadda su ma suka faɗa a cikin sha'anin wannan ciwon. Wato yadda likitocin zamani suka faɗa a cikin sha'anin wannan ciwon. Sai dai mu muna kallon shi da ɗabi'a ne guda biyu. Kowa da irin symptoms ɗin da zai iya bayyana a gare shi idan ya samu da HIV. Ya danganta da yanayin ɗabi'arka. Idan kai mutum ne mai ɗabi'ar zafi, to alamomin ciwon zafi za su fi bayyana a wurinka. Wato kamar yawan gumi da daddare, kamar zawo, kamar yawan faɗuwan gaba, kamar ramewa, kamar yawan ciwon kai da sauransu. Haka idan kai mutum ne mai ɗabi'ar sanyi, so irin cututtuka wanda suke kamar yawan mura, kamar yawan ciwon kai, so kamar yawan yin bacci, duka su ma za su iya bayyana a gare ka idan kana da ainihin HIV. Koyaushe ka kasance cikin kasala, ba za ka iya aiwatar da ainihin abin da ya kamata ka aiwatar ba. So shawaran da zan bayar dai shine a je a ƙara yin gwaji idan an tabbatar an yi saduwa da wacce take da HIV ɗin. Bayan wani lokaci a kuma zuwa a yi, bayan wani lokaci a kuma zuwa a yi. Amma kuma kar a sa damuwa a rai, domin HIV a karan kanshi, kamar yadda bincike ya nuna cewa shine kusan ba shi ba ne ciwon da yake kashe wanda suke da HIV, a'a, damuwar da suke sawa a ransu na cewa suna da HIV ɗin kusan shine ya fi kashe su, domin damuwa babban ciwo ne. Damuwa babban ciwo ne. Haka damuwa ita ne take ƙara sabbabar da illar cututtuka da dama, kamar masu ciwon suga, mutum zai ta tuna damuwar yana da ciwon suga. Haka mai hawan jini, mutum zai ta damuwa yana da ciwon hawan jini da sauran cututtuka haka. So ala ayyi hal dai a cire damuwa, a sallama wa Allah lamarinsa, a yawaita istighfari. Sannan kuma idan an tabbatar da ciwon HIV ɗin, so insha Allahu akwai abin da muke iya yi a cikin sha'anin ciwon HIV ɗin. Mun gode. Sunana Dr. Mikael Hassan Ɗanbaiwa, ga wanda yau ya fara kallo na ko yau ya fara cin karo da videos ɗina. Na gode.